Sunana Joshua. Amma mi Agbabu na Agbagi.
Abamu Agbagi ko?
Gbagi, Gbagi mi yaga Gbabunu.
To.
Gbagi za yenu.
To, ga yau shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam da ake gabatarwa a kafan sadarwa na DITV Alheri Radio ya kawo muku ziyara domin jin tarihin wannan wato kabulu a ƙabilan Gbagyi.
Na gode.
Bari mu ji menene tarihin wannan.
Tarihin wannan kabulu, ainihin shi an yi shi saboda yara mu suka yi girma su samu tarihi, saboda wannan asalin shi yana da kalma biyu ne. Akwai nan aka yi aure, za mu yi wasan aure da shi mu kwana. Kuma akwai shi in mutum ya rasu, to wakan shi daban da wanda na yi. Da na son ɗauka wakan gawa kamar yana cikin ɗaki na gargajiya, to akwai shi ana yin shi, shi daban yake. Akwai kuma na bori wanda aka muka yi shi a sa kajin jiri, to da shi ne mukan yi. Akwai na kuma itace, wannan kamar za a ɗauka gawa a ɗaki za a kai rami, in gawan da ya kamata ya tsufa, to da shi ne za a ɗauka da shi kafin mu kuma mu fita a zaure mu ba masu gangan nan wuri. Kuma lokacin nan ku tsofaffin kuma suna nan da gawa a ɗaki, suna nan suna jira. Lokacin da za a fita da gawan nan, mai ganga na icen nan shi ne zai buga. In ya buga, daga nan kuma za a fita da gawa. In maharba ne za ka ji ana harba, ko kuma da baka za ga riƙe kori da baka. Kuma lokacin nan kuma idan wani ya tsaya haka, in kuma ana so a yi na bori ne, to mukan yi shi na bori ne lokacin ruwa. In wata ya tsaya lokacin da za a yi wasan bori, to muka yi shi, za mu samu masu rawa matasa tsofaffi sukan sa kajin jiri. Har ma idan wanda yana da shi sosai ya kama jikin, yakan shiga ruwa haka har ya fitar da koriya. Za ka gan kifi, wani za ka gan shi da tuwo ne da kuɓewan shi. To saboda tarihi yanzu abin da ni ma nukan ƙoƙarin gaya ma yara kenan, cewa ko da me ne za mu yi, kada mu bar gargajiya, saboda wannan abu ba wai an yi shi saboda wani abu ba, da tarihi ne ake so wata rana. To abin yana bani haushi ni ma karan kaina, domin na kira yara ina ba su wannan tarbiyya sosai a kawo na magana. To ka gan su nan yau, su ma Allah ya sa ma suna nan suna ganin ga labarin da ina ba su nan, gashi nan ya fito yau. Yau in ba ni nan fa, waye zai ba da tarihin? To shi ne yana bani haushi, shi ne yasa na ce to tunda ya zama haka, ni ma na fi so hakan zan bayyana a cikin wannan kalma. Yawwa.
To yanzu yaranmu na yanzu kana ganin sun san tarihin wannan kabulu?
Waɗansu za su sani, amma waɗansu ba za su sani ba. Amma daga baya kuma waɗansu ra'ayinsu ya fara dawowa yanzu. Sun ɗauka suna buga irin wannan gitan nan da na Turawa suka zo da shi. To amma suka ɗauka nawa su je suna koyo da shi. To amma ba za su iya ɗauka hannuna kamar yadda ni na yi na gargajiya ba. Domin nawa da na yi na gida ne, ba wai cewa na Turawa ba ne. To shi ne yasa nukan matsa sa a samu wanda zai tsaya tukuna, saboda in aka ce za a yi kwaikwayo wani abu, ai ka gan dole a fitar da wani abu a koya musu na gargajiya.
Menene mahimmancin wannan kabulu a cikin ƙabilan Gbagyi?
Kabilan Gbagyi shine mahimmancin shi, mun gada da shi tun daga da da a tsofaffinmu. Da shi ne in mutum ya rasu, da shi ne za a gira, za a yi jana'iza da shi. Ko magana auren da kana ji na faɗa nan, ba a san aure da wannan ba. Amma idan in tsoho ya rasu, to dole ne za a kwana ana buga wannan kabulu a cikin zaure da gawan nan. To shi ne aka sa shi aka ce mashi kabulu. Kuma iyayen mu tun daga da da ne, kafin ma in ce ma baba nan da ya haife ni yaka bani tarihi, domin wannan kabulu da kaga na riƙe shi yanzu, kafin iya ɗinki shi ma sai da babana ya koya min wajen son biyu.
Lokacin nan ban yi girma ba, ina ƙaramin yaro, har ma lokacin da muna Air Force Base ne ma, Turawa ne suka zo suka saye shi, suka sa jirgin sama su tafi kasansu da su. Kuma lokacin nan ana yayin fam ne ma, fam ɗayan da babana aka bashi ya gani kamar miliyon ne. Ya je ya ɗauka yan kuɗi kaɗan, ya shiga kasuwa, ya je ya siyo mun kwariya kaɗan, sai ya samu ɗan mariki kuma shikenan, sai ya zo ya sake zaunawa yana koya min yadda ana ɗinkin shi. To shine ya sa ni har yau ma yanzu haka ko da guda biyu na iri wannan, ni karan kaina ma zan iya ɗinka da kaina, domin na riƙe a zuciya yadda babana ya koya min. Kuma ya gaya min cewa kabula nan ko da na rasu ne, in samu yaro guda ɗaya wanda zai riƙe shi yana koyo, domin duk inda za a yi wata rana za a gana neman gargajiya ba da tarihin shi. Yawwa.
To yanzu abubuwan tarihi musamman na ƙabilu yana nema ya gushe, inda matasanmu na yanzu da damansu ba sa ƙoƙari su yi koyi da abin da kuke yi na ganin sun riƙe gargajiya. Wani kira za ka yi ma waɗannan matasa domin ganin cewa kar abin da aka sani na iyaye da kakanni ya ɓace?
Madalla. Madalla, na gode maka, Allah maka albarka. Kaga wannan kalmar da ka faɗan nan, ga yara na ina kira su, wani lokacin na ba su kuma san ganin kamar suna jin kunya yi ne, san ce wannan babun kunya ba, kuna ganin kamar kunya. Babun kunya ba ne wannan ma da kana ga na riƙe shi haka, in dai da na riga na yi karatu ne ma zai iya kai ni kasan waje. Yanzu akwai lokacin da za a ɗauke mutum a ce ana so kamar yadda ka zo a cikin wani abubuwa ba, inda ba ka koyi wani ba za ka iya ne. To a cikin wani abu ne ma mutum har zai iya kai ma mutum kasan waje da ba yi samani ba. To amma su suka gani shi inda na buga nasu gani kaman ba kayan ado ba ne. Ka san waɗansu yara yanzu sun fito kayan ado. Kuma na riga na faɗa cewa duk inda za a yi da ni ba abin da zai raba ni da shi. Ina roƙo dai Allah ya bani yaro wanda kafin rasu shi mai ɗauka wannan gado ya riƙe sosai. Domin in na rasu haka ban samu wani yaron da ya ɗan koye shi ko kaɗan kaɗan ba, to a haushi nake ji. Domin na gana waɗansu yaran mu man da sun rasu yanzu. To waɗansu yara ma yanzu da suka rasu, ni ne ma na jawo ra'ayinsu yanzu suna zuwa yanzu na koya musu. Mishiminci cewa su koya a waje babansu, sun riga sun koyi, sun manta ba su koyo ba. Babansu ya rasu, yanzu suna zuwa waje na ne ma suna nema su koya a hannuna ne ma yanzu. Saboda ni kadai na rage nan yanzu haka zan ce maka cikin wannan irin abubuwan da nake yi a nan gefe.